Ga tambayar da wani ya yi min, ya ce, "Lihambal, gaba dai kowa ya raina ni, abokannai na, masoyiyata, duk gaba dai ji nake kamar ba wanda ke kimanta ni. Yaya zan yi na samu kima a huskar su?" Dan uwa, abu ƙwaya ɗaya mutum zai iya yi, ka yi disappearing, ka ba kanka tazara. Sabida ga abin da ke faruwa, idan mutane na kallon ka tsirara, ka sanya riga a huskar su, so tari mutane ba za su ganka da rigar da ka sanya ba, za su dinka ganin ka ne da rigan da ba ka sanya ba a jiya. Ka gam, idan kana son ka sanya rigar kima a huskar mutane, ka nemi abin da zai katangance ka da idanuwan mutane. Za ka yi disappearing, ka ba su tazara. In ya so sai ka je ka sanya rigar kima, ka canza kanka. Duk abin da ka gan kana yi jiya wanda ya jawo maka raini, ka je ka gyara shi a lokacin da babu idonsu a kanka. Zai iya yiwuwa haduwarka ta farko da su ba ka ba su katanga ba, wanda ya bari sun samu daman da suka haura suka shiga huruminka. Kuma idan sun shigo huruminka, zai yi wahalar da zaka fidda su. Idan ka je ka gyara kanka, idan ka dawo lokacin kana da daman da zaka yi introducing kanka da wani huska na daban. Wannan ya ba mutane daman amsar ka da sabon mutumin da ka zamto, ba mutumin da suka sani a jiya ba. Duk abubuwan da ka yi jiya wanda ya sa suka keta huruminka har suka raina ka, a nan gurin za ka katangance su. Wannan lokacin zai maka sauƙi, saboda za su ɗauke ka a sabon mutum wanda kamar yanzu ne suka ganka. Idan kai wannan, da yardan Ubangiji, Allah zai taimaka wurin samo mutuncin.